Na'am. Na'am. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 23 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 12 ga watan 1 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imamu Tirmizi, sannan muna nan a cikin dai abwabul janaizi ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 59, babu ma yaqulu ar-rajulu idza dakhala al-maqabira. Babu ma yaqulu ar-rajulu idza dakhala al-maqabira. Babin abin da mutum zai faɗa yayin da ya shiga makabarta. Wani irin addu'a ake wa na makabarta ɗin kenan? Me za ka faɗa in ka shiga makabarta ko in ka shige da ita ma? Ko da shigewa da ita kai kawai ka fuskance ta, ka yi ainihin abin da aka ce a faɗa ɗin nan sai ka shige. Ko in ka shiga, iza dakhala, ka gani, yayin da za ka shiga ko yayin da za ka shige ta, yana ɗaukar ma'anar. حدثنا أبو كريب قال حدثنا محمد بن الصلت عن أبي كدينة عن قابوسة بن أبي زبيانة. Shi zaka jawo layi, isnadin bai inganta ba, amma hadisin ya tabbata bi shawahidihi, saboda da shi ne da shawahid. Sanda zuwa, an dawo lafiya. To sanda zuwa alaji, sanda zuwa. Shi Qabusa ɗin nan bin Abi Zabayana, ka ja mallayi, shine sababin da yasa isnadin nan bai inganta ba, amma hadisin sahihun saboda me? Bi shawahidihi. Akwai shawahidi na Abu Huraira, an gane, akwai shawahidi hadisin Sayyida Aisha, su suka inganta mana wannan hadisi. Dan Allah ana ganewa? Yawwa. An Qabusa bin Abi Zabayana an abihi, Abi Zabayana din kenan, an Ibn Abbasin, daga Ibn Abbasin, qala, ya ce marra Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi quburil madinati. Kaji ba? Inji Ibn Abbasin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shige da kabarurrukan Madina. Kaga shigewa zai, ba ce akai ma ya shiga ba, an gane, amma ya tsaya ya wannan addu'ar. Fa qabala alaihim bi wajhihi, sai ya fuskanto kabarurrukan da fuskarsa. Kaga shi kenan ma suka ce, an gane, idan za a yi wa makabartu ko wani kabari, in za a yi mar addu'a, fuskantar kabarin ake a nan wajen, kuma ba fuskantar alƙibla ake ba. Inda aka ce a fuskanci alƙibla, ka fuskanci alƙibla. Su ko wannan ba sai ya fuskanci alƙibla ba, makabartar za ka shige sai ka juya hakan a nan take, sai ka fuskance ta. Sai ya ce assalamu alaikum ya ahlal quburi, ya gafiru Allahu lana wa lakum, antum salafuna wa nahnu bil asari. To kaji abin da Annabi ya musu kenan. To ashe abin da ake so a faɗa kenan, an gane, shine abin da ya tabbata sunna ne, ba wajibi ba ne. Shine abin da ya tabbata sunna, idan zaka shiga makabarta ko zaka shige da makabarta, kai musu wannan addu'ar. Ba tsaya yake a karanta musu qul huwallahu ba kafa uku ko Fatiha, an gane, a ce Allah kai na dangare su. A'a, ba haka ake ba. Dan Allah ana ganewa me ake dan da ana yi dan a'a. To Annabi bai haddace Qur'ani ba, shi aka saukarwa ma ko kuwa? An gane, ai da sai ce ga yadda ake, kuma da za a rawato mana ga yadda yayi, ga yadda yayi. Assalamu alaikum ya ahlal quburi, yaghfiru Allahu lana wa lakum, antum salafuna wa nahnu bil athari. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Kaga kenan daga dukkan bala'i, daga dukkan masifa. Makabartu suna buƙatar kuɓuta daga dukkan bala'i. Addu'a ce kai musu. Ya ahlal quburi, ya ku ahalin waɗannan kabarurruka, ya gafiru Allahu lana wa lakum, Allah ya gafarta mana ya gafarta muku. To kaji addu'ar da ake musu. Antum salafuna, ku ne wanda kuka rigaye mu. Salafu wanda ya gabace ka, ya rigaye ka tafiya. Yanzu ma ba a cewa as-salafuna as-salih, magabatan mu su ne sahabbai da wanda suka biyo bayan su. Wa nahnu bil athari, mu ma muna nan bayan ku, mu muna nan tahowa, mu ma muna nan a bayan ku.
Shine ma'ana. Mala ya ce an Ibn Abbasin, an karbo daga Ibn Abbasin radiyallahu anhuma annahu qala, ya ce marra Rasulullahi, annabi ya shige, bi quburil Madinati, da kabarurrukan Madina, fa aqbala alaihim, ay ala ahli quburi, sai ya fuskance su. Bi waje qala laqariyu, qari ya ce fil mirqati fihi, a wannan hadisi dilala, akwai dalili kenan ala annal mustahabba, cewa abin da ya tabbata sunna fi halin salami alal mayyiti, a halin sallama ga mamaci, an ya kuna wajhahu li wajhil mayyiti, ya zama fuskarsa yayi fesin din fuskar mamaci. Wa an yastamirra kadhalika fi du'a alaihi, kuma ya shige ya zarce akan yi ma addu'a, in ma zai ma addu'a ya zarce ina ne ina nan dai mai fuskantar sa kamar da nake fuskantar wannan waya din, haka zai yi. Wa alaihi amala ammatul muslimina, ya ce wannan akan haka mafi yawan musulmai suke kai. Khilafan, amma saɓani ne wannan, an gane, lima qalahu Ibn Hajar, ga abin da Ibn Hajar ya faɗa, min anna sunna, ya ce kaga sunna inda na a wajen mu, annahu halatar du'a'i, yayin da zai musu addu'a, yastaqbilu alqiblata, sai ya fuskanci alqibla, kama ulima, kama yadda aka fahimta, min al-ahadith, dangane da hadisai masu yawa, fi mutlaqid du'a'i, a dukkan kowace irin addu'a wacce ba mamaci za ka yi wa ba. Wa fihi, ya ce kai a wannan hadisi dai, anna kasiran min mawadi'id du'a'i, cewa an fahimci mafi yawan gurbin yin addu'a, to ma waqa istiqbaluhu lil qibla, mafi yawan addu'o'in annabin zai yi alqibla yake kalla. An gane ko? Minaha, daga ciki, ma nahnu fihi, abin da muke cikin nan. Wa minaha, daga ciki, halatu tawafi, a halin tawafi, wa sa'i, da sa'i, wa dukhulul baiti, da shiga ɗakin Allah mai alfarma, wa khurujihi, da fitarsa, wa halil akalin, da halin cin abinci, wa shurbin, da sha, wa iyadatul maridi, da duba marar lafiya, wa misali zalika, da makamantan wannan. Fa ya ta'ayyanu, ya zama lallai an yi kutasar istiqbalu, a taƙaita fuskanta alƙibla, wa adamuhu, da rashin fuskanta alƙibla, alal mauridi, kamar yadda ya zo, in wuji da an samu. Inda aka ce ma annabi yana kallon alƙibla zai addu'a, a takaita shi akan haka. Inda aka ce annabi baya kallon alƙibla, to a takaita akan inda baya kallon alƙibla. In karatun ya zo an ce duk inda zai addu'a annabi yana kallon alƙibla, to kai ma kallon alƙibla a nan. Inda aka ce baya kallon alƙibla, kai ma kar ka kalla. Qala al-jami'u afa Allahu anhu, jami'u afa Allahu ya ce hadha allazi ashara ilayhi al-qari, wannan abin da al-qari ya faɗa, min anna ma warada, cewa abin da ya zo yusta'malu, a aiwatar da shi, kama warada, kamar yadda ya zo. Fama warada min istiqbalihi sallallahu alaihi wa sallama alqiblata, abin da ya zo cewa annabi yana fuskantar alqibla fi halin du'a'i, a halin addu'a, yusta'malu kazalika, a aiwatar da shi haka. Wa ma warada min adami istiqbalihi, abin da ya zo cewa baya fuskantar alqibla, yusta'malu kazalika, shi ma ayi amfani da shi haka, kama na fihi, kamar yadda muke cikin nan. Wasu abu ya ce wannan magana da ya faɗa daidai ne. Yanzu annabi abin da muke ciki yanzu, annabi zai yi wa ainihin wato ahalin kabarurruka addu'a, amma ba a ga ya fuskanci alƙibla ba. Ina ya fuskanta? Su ya fuskanta. To shi ma sai ya haka. Mu ma yanzu duk sanda za mu je makabarta, an gane, in za mu yi addu'a, su ahalin makabartar za ka fuskanta kai musu addu'a. An gane ko? Idan ku ba su ba ne, inda ka ji an ce annabi da zai addu'a ya fuskanci alƙibla, a fuskanci alƙibla. Na'am, ana ganewa?
To kamar magana abincin da aka kawo, cin abinci ko duba mara lafiya, shi wannan baya cikin wanda
Ba shi ma shi wannan fuskantar alƙibla yake. Shine zaka yi wa mamaci, zaka yi wa mara lafiya addu'a, ka fuskanci alƙibla. An gane? Zaka ci abinci, in wani addu'a zaka yi, ka fuskanci alƙibla. In an shiga ɗakin Allah mai alfarma, kaga alƙibla yake kalla. In za a shiga yi addu'a, haka ake, a fuskanci alƙibla ya addu'a. An gane da kyau ko?
Kamar da ya kama magana cin abinci, to shi ma yana daga cikin sai an kalli alƙibla kenan sannan.
Yana daga ciki, haka yake nufi. Eh, yana daga ciki, sai an kalli alƙibla din. Duk wani yana cikin abin da ake kalla. Ma ka istiqbaluhu lil qibla, shine ya ce min ha ma nahnu fihi wa min ha halatu tawafi, duk shine.
Mana ya ce faqala, ya ce assalamu alaikum ya ahlal quburi, yaghfiru Allahu lana wa lakum. Wa fihi qala as-San'ani, Imam as-San'ani ya ce fihi, a wannan hadisi, annahu yusallimu alaihim, zai iya musu sallama su ahlin makabarta, idza marra bil qubur ma, idza marra bil maqbarati, yayin da mutum zai shige makabarta ma zai tsaya ya masa sallama. Wa in lam yaqsid ziyara, ba sai yayi nufin ziyara ba. Ba wai lalle ka je ziyarar makabarta ba ne zaka iya wannan addu'ar. In zaka shige makabarta ma, tsaya ka fuskanci ahalin kabarurrukan ka ce assalamu alaikum ya ahlal quburi, yaghfirullahu lana wa lakum. An gane? Wa fihi, a wannan karatu, annahum ya'lamuna bil marri bihim. An gane? Wa salamuhu alaihim, wa illa kana ida'a. Malam ya ce ashe suna sanin wai wanda yake shigewa su makabartar da sallamar da ake musu. Idan ba haka ba sai a ce ba ta da wani amfani kenan. Ya za ka tsaya ka rinka zabga sallama ga ahalin kabarin raka? An gane? Wa qala aidan, haka na ya ƙara faɗi a sharhin, nas'alullaha lana wa lakum la'afiya. Yace kaga wata ruwa ya ce yake nas'alullaha lana wa lakum la'afiya, kamar yadda ya ce nan wajen ya gafirullahu lana wa lakum. Wasu ahlul afiya, ya ce kaga roƙon afiya ga mamata dalilin dalili ne ala annaha min ahammi ma yutlabu, cewa shi afiya tana ga cikin mafi muhimmancin abin da ake nema ma ko a rayuwarka ko kuma a lokacin da ka rasu ma. Wa ashrafu ma yusalu, yana daga mafi ɗaukakar abin da ake roƙon Ubangiji afiya ba kai na raye da wanda yake mamace da wanda yake mamaci, malam duk muna da buƙatar afiya. Kuma wal afiya lil mayyiti, abin da ake nufin afiya ga mamaci, ai bi salamatihi min al azabi, ai Allah ka bashi afiya, ai Allah ka kuɓutar da shi daga azaba. Wa munaqashatil hisabi, da kuma tattaunawa da tambaya da za a yi mata hisabi, shine ma'anar salama. Allah ya tsiratar da shi daga azaba kenan, Allah ya tsiratar da shi daga tambayar kabari. Mu kuma na raye ana nufin Ubangiji subhanahu wataala ya tsare mu daga kowane irin masifa, daga kowane irin bala'i. Mu ma hamma tambayar kabarin duk yana ƙarƙashin lafiya. Wa maqsudi ziyaratul quburi, daman abin da ake nufi da ziyarar kabarurruka, ai addu'a lahum, ko yi musu addu'a ai, wal ihsanu ilaihim, da kyautata musu, a roƙa musu Allah ya kyautata musu, wa tadhakkurul akhirati, da kuma tana lahira, wa zuhud fi dunya, da gudun duniya. Malam ba shine manufar zuwa ziyarar kabari. Waɗannan manufofi guda nawa? Addu'a, roƙa musu Allah ya kyautata musu, tuna lahira kai a karan kanka, da gudun duniya. Abu hudun nan kenan. Wa amma ma ahdathahu la'ammatu, amma abin da jahilai suka kirkiro suka farar, min khilafi hadha, na sabanin wannan, in sun je ka du'aihim almayyita, kamar su rinka roƙon mamatan, kai ka ji ba an ce ku roƙa musu Allah, Allah ya musu afuwa da gafara, ko kuma ku je ku rinka roƙon su. Wal istisrahi bihi, da daga murya, an gane, wal istighatha bihi, da shi ainihin wato a rinka ihu ana kiran mamaci, ana neman agaji da taimakon mamaci. Wasu alullahi bi haqqihi, da roƙon Ubangiji ya biya ma buƙata dan darajarsa, dan darajar wanda yake cikin kabarin. Wala labul hajati ilaihi, ya ce da neman bukatu zuwa gare shi, an gane. Fa haza min al bid'i wal jahalati, wannan kuma suna ga cikin bid'o'i da jahilci. Manufofi huɗu ne kawai zuwa ziyarar kabarurruka, an gane, ai musu addu'a, a roƙa musu kyautatawar Ubangiji, a tuna lahira, an gane, don ya sabbaba ma gudun duniya, amma ba dan aje a rinka roƙonsu ba. Qala la jami'u afallahu anhu, jami'u afallahu ya ce ni ma zan tsoma baki, ni ma ina da ta cewa zan ce wani abu. Yace abin da ainihin babban malamin can alƙari ya faɗa, ya ce wa amma ma ahdathahu la amma, ya ce bal a ɗanmu ya fi ma abin da jahilai suke yi min haza, domin annal khawasa, ya ce an samu malamai ma mimman yantasubu ila ilmi, wanda akan ce malami ma ba ma jahilai ba, yusharikuna la'awamma, suna tarayya da jahilan fi haza akan wannan ma karewa kenan. Wannan shine a ɗanmu, ka san ma'ana a ɗanmu ya fi bala'i. In jahilai ne kaga sai ce dan sauƙi sauƙi, amma a gaja malamai suna tarayya da su. Yace domin me? Bal akhbarani man asaqu bihi, akwai wanda ya ban labari na amince masa, ya ce annahu ra'a shakhsan, ya ce ya ga wani mutum Mimman yazharu alaihi, shi dai a zahiri annahu min al-ulama'i, ya ce yana daga malamai ne. An gane, an gane. Yasjudu amama qabril Badawi fi Misra, ya ce ya gan shi yana sujada a gaban kabarin Ahmad al-Badawi a Misra. To ni ma zan ce wallahi na ga an gana kabari sujada, ai na sha gaya muku, wallahi ne ma na gani, na ga ma inda na gani, na ga yamma ya kalla yana sujada. Nan ɗin nan inda nake nan ɗin nan, sai ka ga mutum ya kwanta kamar wayan nan misali, yaya haka haka zaka ce wayan nan yake sujada. Amma da inda Malam Isa haka ne yake tsaye sai ya faɗi ya sujada, ba ya kalli gabas ba, wallahi ba zan ce yana waya sujada ba, ko ba haka ba ne? Kyakkyawan da zai ta zan kawai yana wa Allah sujada. Amma ka ga mutum ya yi sujada yana kallon yamma kuma a gaban kabari, a kabarin yake wa sujada, wallahi na ga haka ni ma. Jama'a ana ganewa? Yace fa qultu lahu, in ji malamin wai ya ce, in ji wancan ban Allah, sai na ce da shi subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, misalka irin misalin ka malami ya fa'alu hadha al-fi'l al-munkara, ya ringa aikata irin wannan aiki munkari. Fa ajabani, sai ya amsa min da anta jahilun, kai jahili ne. Kaji fa, hadha sujudu lillah, wannan sujada da nake Allah nake wa. Wal Badawi, shi Badawi ɗin nan qiblatun alqibla ce, ka ka'abatin kamar Ka'aba yake. Dan Allah ka ji wani tawili. Haka ya ce da ni, ya ce ka ji wani tawili dan Allah, wai yanzu Allah ya sujada nan shi Badawi alqiblarsa ce. To iyazu billahi. Yace kai wa ba'dhum, mun ga wasu ma ya dufu bil kabari, yana dawafi ga alkabari saɓa marratin, so bakwai. Yace wallahi mun sha gani. Kuma misalin dawafi kamar yadda ake dawafi ga Ka'aba, na ga magana a Sakwata ma ni ban taba gani ba, wanda ya gani ne ban labari, kuma ni ma mai man asako bihi din, ni ma na amince masa, ko ba ka ba ne? Ai na baku labarin sa ko wani babban malami ko da ya tafi da ya ɗebi mutane nan a jami'a, an gane, daga ainihin holin suka zo, turawan suka je suna son za su dan yawata a Najeriya, sun zo koyon Hausa. Ya ce shi aka ba shi ya zama coordinator ɗin, sai ya ɗebe su, suka ce suna son su je Sokoto ziyara, su je wajen ainihin can, su je duk dai. Ya ce da ya je su suka gani har da idansa ana tawa kabarin shi Usman Dan Fodio da wabi. Su suka bayi wannan tambayar, suka ce mu mun ga ba wani ɗaki da ake wa dawafi in ba ɗakin Allah ba, in ba ɗakin wani bakin ɗaki ba. Ya ce musu haka ne, an gane wannan abin da kuka karanta haka ne, duk duniya wannan bakin ɗakin ɗakin Allah ne, shi gare yake wa dawafi. Ya ce waɗannan jahilai ne. Allah haka ya gaya musu idan ya wanke addinin Allah, kuma hakan ne abin da ya faɗa. Ka gani anan nan ba Sakkwato, amma yanzu wani ya gaya min ya ce an je an ɗan yi katanga haka waina, can ma an yi katanga, can ma an yi katanga, saboda wayan yanzu in ma dawafin kun taho da shi ko jahilan. Kaga wata irin maganar da muke ne, ko ba haka ba ne? Su ma san dan ji in ka taho ba za ka karasa ba, sai ka tadda katanga. Kaga alal hakika dai ko yaya dai an dan tsare, an gane ko ba za ka samu damar yin dawafin ba. Amma dai yayin da ya taho ya zuwa nan din da niyyar dawafin ma yana nan dai, yana nan dai ya kafurta din, ko da bai karasa ba, ai ya taho da niyyar dawafin, shi ma bala'i ne. Kamata ya samu bulala, a sa sojoji a wajen ko masu kulawa. Duk wanda ya zo kawai da ya tsaya za ka yi muwajaha, ka yi mu addu'a ka shige, in addu'a ce kawai, in kuma roƙansa kake ma a tafka ma bulala. Ina fata an gane, in an ga za ka yi dawafin a tafka ma bulala, hankali shi a ce fice, ba ga ka ake a kabarin annabi ba, ba za ka saka sa sojoji ba, ko ba ka ba ne malam? Eh, ba kai saka wannan ba, da ka zo za ka ce hayya ga malamai nan, sannan ga sojoji nan, malaman za su ce da kai ma turid, me kake nufi? Kana nufin kai bauta wajen su ce ma haram, an gane ko taɓa nika ji hadisi ne, hadda Qur'ani da hadisan annabi sai ma wa'azi, in sun san malami ne kai wanda zaka ɗauka ne, in san gajiyayya zaka kuma ga sojoji nan su kuma su tafke ka sai waje da kai, tunda daƙiƙi ne kai, inda ilimi ka zo duk ilimin ka me dalili, waye ce ka yi, an gane, su wayan ma da kai, in sun ga zaka ɗauka shikenan hayya kai gaba, in ba za ka ɗauka ba ga sojoji nan a tafke ka, daga nan ma a yayyaga malam fasfot ɗinka wurgo ka ƙasar ka. Kaga wannan an taimaka addinin Allah da Allah, ana ganewa. To haka ya kamata nan ɗin ba a ce sai Allah ya ba su dacewa. Malam ya ce fa idza kana mimman yantasibu ila al-ilmi yaf'alu misla hadha, wanda ake raba shi zuwa ilimi yana aikata irin haka, to fa ma za ya fa'alu la awamu, dan Allah ya jahilai za su ai dole su ma su koyi ko. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yace a nan sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Bayan mutum ya shirya a ce kuma ya taɓe, a ce yana zuwa yana bautar gumaka, yana zuwa yana bautar kabarurruka, kaga wannan taɓewa ce, Allah kiyaye mu.
Malam ya ce anta salafuna, antum salafuna, ku magabatanmu ne. Ina fata an gane. Wa nahnu bil athari ay mutabi'una lakum min wara'ikum lahiquna bikum ba'dakum. Mu masu biyo bayan ku ne, za mu biyo bayan ku, za mu riske ku insha Allah. Hadisi Ibn Abbasin, hadisin nan na Ibn Abbasin, haza wannan da muka karanto ma, sahihun. Malam ya ce gangariya ne, ya tabbata, ya inganta. Amma fa in qulta, zaka iya cewa kaifa yasihu? Malam ta ina ya inganta? Wa fihi Qabus, kuma a cikin ruwaya akwai Qabus bin Abi Zubiyana, wa huwa layyunul hadisi, haka malamai suka ce. To ni kuma zan ce ma duk da an magana a kansa, ai wasu sun wasaka shi din, shi ma din. To dai hadisin yana da shawahid min Buraida, hadisin sahabin Annabi Buraida yana nan a cikin Muslim. Sannan da hadisin Sayyida Aisha yana nan a cikin Muslim. Wannan hadisin na Buraida da hadisin Sayyida Aisha su suka inganta wannan hadisin, wanda Imamu Tirmidhi ma gashi nan ya ce wa fil babu an Buraida wa Aishata, ko ba haka ya ce ba? An gane. To da wannan hadisi na Buraida da Aisha, su kuma hadisai ne gangariya, suna nan a cikin Sahihu Muslim. Bari mu karanto su, bari mu karanto su. Hadisin Abu ainihin a Buraida, Imamu Muslim da Abu Dauda da Nasa'i da Ibn Majah sun fitar da shi. Yana cewa kana Rasulullah, Annabi ya kasance yu'allimuhum, yana ma sanar da su. To kun ji an sanar da mu, yanzu an koyar da mu. Iza me? Iza kharaju ila al-maqabiri. Haka Annabi ya koyar da al'umma, koyar da sahabbai, koyar da al'umma ne. Idan sun fita za su makabarta, fa kana qailuhum yaqulu, ya ce duk wanda zai faɗo ta addu'a, in zai musu addu'a, ga abin da zai ce: assalamu ala ahli diyari. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, assalamu alaikum ahla diyari min almu'minina wal muslimina wa inna insha Allah lalahiquna, as'alu Allah lana wa lakum al'afiyata. To kaga in ka dama kai wannan, in ka ga dama kai wannan ruwaya Imamu Tirmidhi din, ita ma ta inganta. Duk wacce ka ga dama kai. Kaga shi an koya mana kala kala kenan. Kalmar fa yu'allimuhum, yana koyar da su. To jama'a, kuma ga abin da ya koyar da su, shikenan sai a kyala abin da Annabi ya koyar, sai ka zo kawai in ka je makabarta ka daga hannu ka karanta masa Fatiha da qul huwallahu da Falaki da Nasi ka shige. Ba daidai ba ne. In kai haka ba ta yi ba. Ga abin da aka koyar, yu'allimuhum, yana sanar da su idan za su ziyarar makabarta su ce assalamu alaikum ahlad diyari min almu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu lala'iqun, as'alullaha lana wa lakum la'afiyata. In zama fiye yawa an ci gaba, za ga duk a makabarta ana rubutawa yayin da za ka shiga, duk za ga ana rubutawa, duk an ci gaba. Hadisin Sayyida Aisha, shi ma Imamu Muslim ya fitar da shi da Abu Dauda da Imamun Nasa'i. Shi ma tana cewa kana Rasulullahi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance kullama kana lailatuha min Rasulillahi, duk lokacin da daren kwananta ne, ya kharuju min akhirin laili, yana fita ƙarshen dare, ilal baqi'in, zuwa baqi'a. Amma wannan sai ƙarshen shekarun Annabi, ƙarshen rayuwar Annabi, sai ta ga duk daranta sai Annabi ya fita ƙarshen dare, wajen hudun dare fa, wajen 5 ɗin dare kafin asuba ta keto, zai tafi ilal baqi'i, zuwa baqi'a. Jama'a, ba nisa fa, ba nisa da gidan Annabi ko a da, an gane, har yanzu ba nisa. Dan yanzu duk inda ka fito daga ziyarar Annabi zaka ji an ce mata babul baqi'i, to ai tana kallon baqi'ar, daga nan ma zaka hango baqi'ar. Ka gama daga kamar daga nan ka ringa hango gidana, ba fa nisa. Tun a daɗin ma, ballantana ma yanzu da aka ƙara faɗaɗawa, yanzu filin masallacin Annabin harabar ta tike da jikin garin makabartar, ko ba haka ba ne? Kana fita kawai sai ka miƙa, kaga kenan ba nisa. Duk dare sai ya je, kuna ji ana gane karatun. Fa ya ƙulu, ta ce sai ya ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa atakum ma tu'aduna gadan mu'ajjalun wa inna insha Allahu bikum lahiqun, Allahumma ghafir li ahli baqi'il garqadi. To kai ma an kaje ahalin makabarta, idan da wani suna da yake gaya mata, ka ce Allahumma ghafir li ahli Dandolo, Allahumma ghafir li ahli Migiginya, Allahumma ghafir li ahli Fadama. Kaji akwai Fadama ma nan. To duk ka iya faɗar wannan kai ma da Allah ana ganewa. Yace Imamu Muslim ya ƙara rawaitowa dai daga Sayyida Aisha din a wani hadisi dogo da Annabi ya fita da daddaren zuwa Baqi'a, sai ta ce qultu, sai na ce bayan ya dawo, kaifa aqulu lahum ya Rasulullah, ni ma ya zan faɗa musu? Dan Allah jama'a ku ringa ji, ya zan faɗa in na je ziyarar makabartu? Ƙala, sai Annabi ya ce quli, Ki faɗa ki ce assalamu ala ahli diyari min almu'minina wal muslimina wa yarhamu Allahu almustaqdimina minkum wa minkum wal mustakhirina wa inna insha Allahu bikum lahiquna. Dan Allah jama'a, me yasa bai koya mata muke karanta Fatiha da qul huwallahu? Bata iya ba ne? Da su Falaki da Nasi, ki salati 10 ga Annabi. Dan Allah me yasa bai ga mata ka ba gaba? Dama jama'a ba a yi ga abin dan shi yasa suka ce wannan ma ta'khirul bayani an waqatil haja la yajuzu, domin nan an samu jinkiri idan dai sai nan gaba aka koyar. A lokacin fa ya fi dawo daga ziyara ne na baki a din lokacin ma da ta dan bihi ne ta lallaba ɗin nan ta bihi ta riga shi dawo a guje. Dan baka ji ya ce hadisin dogo ba ne, shine ya ce ai addu'a Allah ya ce in je in musu, je lallaba ya tashi nan. To ya annabin Allah, ni ma na je ziyarar makabartu, an gane me zan yi? Yace quli assalamu ala ahli diyari min almu'minina wal muslimina wa yarhamu Allahu mustaqdimina minna wa minkum wal mustakhirina wa inna insha Allahu bikum lahiquna. Shikenan nan ake tsayawa, kana gamawa sai kai gaba ka tawakka, ba wani abu da za ka kara. In ka ga dama ka iya maimaitawa su uku kawai shine, saboda tunda addu'a ce. Wa kana rasulullahi idza da'a da'a thalatha, annabin zai addu'a yana yin addu'a su uku. Shi ma da nan muka fa hujja da nace ma in ka ga dama ka yi su uku, amma in kai so ɗaya ma isa zai kai gaba. Jama'a ana gane karatun da kyau?
Sai ka ce shiru fetur ya yi tsada.
Da kuma wannan kana roƙon su kenan, ko ba haka ba ne? Wannan kuma aka je roƙon su kenan, wannan shirka ce. Kawai kana game musu addu'a shi ke, ai su aka ce ai addu'a, ba su aka ce a roƙa addu'a ba. An gane duk wani Allah in ka roƙe shi addu'a malam shirka ce babba ma, ka daina ɗaukar ƙarama ce. Buƙatun rayuwa, an gane, ka roƙi wani Allah alhali huwa as-samadu allazi yuqsadu bil hawaiji, kai kuma ka nufi wani Allah da irin wannan buƙatu. Jama'a ina fata an gane da bambanci. Kawai wannan ka je wajen wani dan Allah taimaka min da naira 20 ko 100 zan sai abinci, wannan daban. Amma irin wannan buƙatun na tsananin kuncin rayuwa da wahala, ka je ka gwaggwabe a bakin kabari kana roƙo, ko an samu tsananin kunci na rayuwa, fetur yayi wahala, kaza kaza, a kawo mana ɗauki, shirka ce gangariya. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Na'am.
Allah ma cewa in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. In tad'uhum
La ya sama ukun ma, in kun roƙe su ma ba za su ji ku ba.
law sami'u mastajabu lakum.
Ka gani? Ka gani? In kuma sun ji ma kaddara suna ji din ma, haka ba za su amsa muku ba. Allah ya ce daidai yake da gumaka. Allah ne kadai qaribun mujibun mujibud da'awati, sami'un qaribun mujibud da'awati, Allah ne kadai. Allah ka datar da mu. Malam yake cewa alal iraqi, babban malami iraqi ya ce wa fil baba, wannan babin min malam yazkuruhu al musannifu, akwai waɗanda su ma sun rawaito hadisin amma Imam Tirmidhi bai ambace su ba, an Abi Huraira, sai ka ce na huɗu kenan ko, wa Abi Muwayhibata, da Abi Muwayhiba, su ma sun rawaito wannan irin wannan hadisin nan an je makabarta ga addu'ar da za yi. Ga hadisin Abi Huraira ingantacce ne, Imam Muslim ya rawaito shi. Yace an Abi Huraira anna Rasulullahi kharaja ila al-maqbara. Abu Huraira ya ce annabi ya fita makabarta, faqala sai ya ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Kaga wannan yafi sauƙi. Sai yasa a duk addu'o'in nan ko a duk waɗannan addu'o'i za ga akwai dogaye, akwai gajeru, akwai matsakaita. Yanzu wannan tafi kowace sauƙi ma. Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Shikenan fa, shikenan. Ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ka daure ka iya ɗaya, ka haddace ɗaya. Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Shikenan. Assalamu ɗin nan addu'a ce, Allah ya tsiratar da ku daga kowane irin bala'i. Shikenan fa. Assalamu alaikum addu'a kai musu, dara qaumin mu'minin, ya ku wannan gida mu'minai. An ga hisa aka ce muwajaha ake musu, fuskantar su ake yi musu wannan addu'ar. Inna insha Allahu bikum lahiqun, in Allah da za mu riske ku, shikenan sai a tafi. Da Allah wannan mutum kowace sauƙi ba? Eh, Allah ka datar da mu. Ina jin ka.
Ko da akwai mahaifinka ko
A'a, da Allah duk bai shiga ba kai? Dan Allah duk bai shiga ba. Dara qaumin mu'minin, babanka ba mu'mini ba ne ba, baka ji an ce dara ba? Gida ne ma gaba ɗaya fa wajen fa, duk mu'minan da suke wajen nan sun shiga, bayan lalle ka je kan kabarin babanka ba. An gane, kamar wata ta musamman, in kuma kana so sai ka ƙara tafiya din, ka shiga ciki dan ziyara, ka je kabarin baban naka na musamman, shi ma kai ma irin wannan addu'ar assalamu alayka.
An gane ko? Ya abi wa rahmatullahi wa barakatuhu, Allahumma gafir laka warham, an gane, laka, wa gafirhu warhamhu wa afihi wa abu anhu, yake ne kai gaba, shikenan abin da ake mar. An ga in kuma ka shiga ka hada su gaba ɗaya, Allah ba zai karɓa ba, zai hada da babanka ba, sai ka kulla niyya ka ce hadda babana. Dan Allah yana ganewa dara qaumin mu'minin, shikenan ya wadatar malam, sai kai gaba, ba lallai ka je inda babanka yake ba.
Malam, ai karanta ma ka je ne saboda shi.
To ka ji ba, kaga su kuma suka samu albarka duk gaba ɗaya su ma, tunda kai babanka addu'a kawai, yayin wanka ne ba kai musu ba. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Ibn Abbasin, hadisin nan na Ibn Abbasin hadisin hasanun, ya samar hasanun ne garibun garibun saboda kabusu ɗin nan, sai yasa shi ma ya san ya inganta. Sai yasa nan Muhammadu Nasir Albannan bawan Allah ya ce kai bal huwa sahihun, ya tashi daga darajar B da al-Imam Tirmidhi ya bashi ma sahihun ne mala. An gane? Ya ce wa Abu Kudaina, Abu Kudaina ismuhu sunansa na gaskiya Yahya ibn al-Muhallabi, wa Abu Zabayana ismuhu Husayn ibn Jundabin. Ka gani daman Imam Tirmidhi yayi yana wannan dan ba ilimin hadisi kadai yake kawo mana ba, ya kawo mana hadisi, ya kawo mana fiqhun hadisi, ya kawo mana ilimin hadisi, an gane, ya kawo mana ilimin rijalu, ai da a ciki haka yake gwama mana ko. A wannan ai ilimin rijali ne. A ce ma Abu Kudaina, wane ne Abu Kudaina? Yahya ibn al-Muhallabi. Wane ne Abu Zabayana? Duk ba alkunya bace? Kamar ni ne da yake ce min Abu Abdul Gaffari, wai dan ka san alkunya ta ko? Ana ganewa? Kala Abu Isa, ga Imam Tirmidhi shi ma ba alkunya sa bace Abu Isa. Yace hadisi Ibn Abbasin, hadisin nan na Ibn Abbasin hadisin hasanu, bal Muhammadu Litubi ya ce kai daga huwa sahihun, sahihi ne, ya daga daga darajar B ya tafi darajar A. Dan me? Bi shawahidihi, akwai shawahidu, ga sai hadisin Sayyida Aisha, ga hadisin Abu Hurairah har guda biyu ma. An gane, waɗannan kuma hadisai ne ingantattu, su suka inganta mana hadisin nan. Ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisi. Malam ya ce fi istihbabu salama ala ahlil quburi, wannan hadisi yana nuna mana mustahabi ne yin sallama ga ahalin kabarurruka idza marra bi quburihim, idan ya shige kabarurrukan su, wa huwa makhsusun bi quburil muslimin ittifaqan. Yace amma fa an keɓanci kabarurrukan musulmai kawai, gaba ɗaya malamai sun haɗu ba saɓani, banda ta kafirai. Ba ce ka tsaya makabartar kafirai ba kai musu addu'a, haramun ne. Makabartar musulmai kadai ne in za ka shige ko ka tsaya ko ka shiga ciki ma ka yi musu daɗe ya halatta, amma banda ta kafirai. Asani ya fi na biyu, an gaya mana siffar sallama a gare su, a ce assalamu alaikum, kada a ce salamun alaikum, kuma kada a ce alaikumus salamu. Duk da ya kakkawa a nan ya yi jawabi mai tsayi. Kada a ce assalamu alaikum za a ce, kada a ce salamun alaikum, ko a ce alaikumus salamu, a'a, kada a yi haka. Fiƙo na gaba, fihi annahu yanbaghi lizairi, kaji ba, ya kamata ga mai ziyarar kabarurruka an yastaqbila al-qubur bi wajhihi, ya fuskanci kabarurrukan da fuskarsa inda salami ala ahliha, yayin sallama ga ahalinta, kama yanbaghi al-iqbalu ala al-hayy inda salami alayhi. Da Allah an rahayye ne, in za ka yi masa sallama kana juya mabaya, ai fuskarsa suka cewa na salamu alaikum ko, to su ma a san da suke macen haka ake yi. Rayayye fuskantar sa kake in za ka yi masa sallama, ba ka ba shi baya, to su ma ba a ba su baya. Jama'a ana ganewa? Sannan fiqhu na gaba, fihi muhadabatu ahlil quburi, lalle ane wa ahalin makabarta muhadaba bi kafil hidami, da kafi na magana. Ba ka ce assalamu alaihim ba, assalamu alaikum aka ce ai, kowa ga wani ya halatta malam. Eh, assalamu alaihim shine sai malam ya ce wa zahiru, zahiri annahum yasma'una salama, haka karatun yake, suna jin sallamar. Tunda wai inji malamai suka ce in banda suna jin sallama an ce assalamu alaikum, da sai a ce assalamu alaihim. An gane, ya ce te zahiri ina nunawa suna jin sallamar, amsa ma ne ba za su iya yi ba. Fiƙo na gaba, fihi a wannan hadisi mun fahimci annahu yanbagi, ya kamata liman da ahli gairihi, ga wanda duk zai wa waninsa addu'a, an yaba da bi nafsihi, ka fara da kanka tukun qabala du'a'in, kafin addu'ar. An gane, ya gafirullahu lana, ya ce ai, ya ce walakum. To kaga an nuna ma duk wanda za ka yi mu addu'a fara da kanka, Allah ya gafarta mu, Allah ya gafarta ma. An gane, eh, Allah ya min rahama, Allah ya ma rahama.
Allah ya biya mun bukatu, Allah ya biya mun bukatu. Da Allah ana ganewa, kamar ya gafiru Allahu lana ya ce wa lakum kuma ko, domin wa kada kana annabi ya fa'ala zalika, annabi yana aikata haka. Fa kana annabi ya kasance idan ya ambaci wani annabi daga cikin annabawa yana cewa rahmatullahi, sai ya ce alaina wa ala akhi ada. Haka yake cewa ala akhi ada, rahmatullahi alaina, sai ya ce wa ala akhi yusufa, an gane, wa ala akhi Musa. Haka yake cewa rahama Allah ta tabbata gare mu da kuma dan uwana ne. Kaga haka aka nuna mana. A wani hadisi annabi ya yi umarni da hakan ma, ya ce idza da ahadukum falyabda bi nafsihi, idan ɗayanku zai yi addu'a ya fara da kansa. Amma Muhammadu al-Ethiopi ya ce gaskiya ban ga wanda ya fitar da wannan hadisin ba. Na ga dai Ibn Majah, wai nan malamin ya ce wafil hadisi, wannan al-Iraqi ne fa yake faɗi, ya ce wafil hadisi. To shine an gane Muhammadu al-Ethiopi ya ce gaskiya ban ga wanda ya fitar da hadisin nan ba. Na ga dai Ibn Majah ya yi babi da shi, tarjama kuma ai daban, hadisi daban. Ya yi babi, ya yi tarjama, ya ce babun idza da ahadukum falyabda bi nafsihi. Wataƙila sai ya kawo maganganun nan na annabi, ya kawo hadisin nan na annabi. Sannan fiqhu na ƙarshe da ya ce wa nahnu bil asari, an gane, asharatul ilal mauti, ya ce wannan yana nuna mutuwa, yana nuna mu ma dai muna nan ta ba za mu mutu. Wastiqrabihi, da kuma kusanto da ita. A nan yana nuna ai mutuwan ma ka kusantar da kace muna nan bayan ku, muna nan tafe, yana nuna kai ma ka yadda zaka mutu kuma kana nan tafe, kuma a nan ku zama, a nan ku sama. Hadisin Buraida kuwa da hadisin Aisha da Abi Huraira, kaga su cewa yi wa inna insha Allahu bikum lahiquna. Suka ce me yasa ya ce insha Allahu? An gane, ya ce ai yana nuna kamar akwai shakku ko ga mutuwa kenan. Fa innahu la budda minhu, ita kuma mutuwa ai dole ne. Wai me yasa ya ce insha Allahu? Shine malamai suka yi saɓani akan wannan magana, akan cewa wasu sun ce littabarruki ne da ya ce insha Allahu, na neman tabarruki ne, ba na kokonto ba ne. Annabi ne zai kokontar lalle za a mutu? Eh, ai ba za a samu wannan kokontar ba, littabarruki ne, an gane. Wasu kuma suka ce a'a, a nan almu'allaqu bil mashi'a huwa dawamu ala al-islam ila al-mauti. Anan wai yana nufin dawwama ne akan mu dawwama akan musulunci sanda za mu mutu. Yasa ya ce insha Allahu bikum lahiquna, tana nunawa wato neman mashi'a, neman tabarruki yake a wajen Allah, da Allah ya dawwamar da mu akan musulunci, tunda ku dai mun tabbatar kun mutu kan musulunci, iya kyakkyawan zaton da muke kenan. To yadda kuka mutu kan musulunci, mu ma muna burin Allah ya tabbatar da mu, an gane, mu riske ku akan abin da kuka mutu. Shine abin da ake nufi insha Allahu bikum, ba ta kokonto bace. Da Allah ana ganewa, Allah ya datar da mu. Ina ganin a nan za mu iya tsayawa. Allah ya sa masa albarka. Sai mu tashi babu ma ja'a fi ruhsati fi ziyaratil quburi. Haka ne ko? Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Ina jin ka.
Wanda ya fita a mota misali.
Zai shige.
Yauwa, zai shige. Zai juya fuskar sa kenan kawai.
Eh, idan juya fuska, amma ya iya tsayawa ai.
Misali a ce wanda ya fita nan fadama. Ya yi haka.
Sai ya haka ya dan kalle su yake nufi, sai ya musu addu'a, zai yi haka ne. Ba yana cikin tafiyar bai ce zai ringa musu sallama din. An gane, zai iya fuskantar da kansa haka sai ce assalamu alaikum ahlad diyar, ko assalamu alaikum dar qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Shikenan sai ya gaba. Lalle dai abin da ake nufi, lalle wannan malamai duk sun tafi akai, ya tabbata cewa in za a yi wa ahalin qubur fuskantar sa ake, ba kamar a ce addu'a ce da lalle sai an fuskanci alƙibla ba. Ina fata an gane. Sannan a nan ya kawo magana cewa yin wannan addu'ar ga su ahalin makabartu sunna ne, mustahabi ne. Ya kujiri ya kawo Ibn Hazm ne kada ya ce wajibi, ya ce kuma gaskiya ba wajibi ba ne, saboda nan gaba ma za mu ƙara zuwa, saboda batun da annabi ya ce idza arada ahadakum, da kuma cewa wa innaha tuzakkirukum al-akhirah. Ibn Hazm ya ɗauka cewa umarnin nan da aka yi ya zama wajibi. Malamai suka ce ai da wajibi ne annabi ba zai ce idza arada ba, idan ɗayan ku yayi niyya, a kaddara abin da niyya. Ina fata an gane. Kuma annabi da ba zai ce wa innaha tuzakkirukum al-akhirah ba, tana tunasantar da ku lahira. Shi kuma mu rinka tuna lahira ai mustahabi ne, ba wajibi ba ne. Ina fata an gane. Dan haka mafi yawan malamai sun tafi akan cewa shi ita wannan yin addu'a an je musu ba wajiba bace, sunna ne. Dan Allah ana ganewa. Ibn Hazm ne kadai ya ce wajibi, amma gaskiya sun fi hirin jayi. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu.
اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم ارزقنا اتباع سنة نبيك وأحينا وأمتنا وبعثنا عليها واجعلنا من خيار أهلها أحياء وأمواتا، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك، إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الرحيم. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء وشماتة الأعداء وشماتة الأعداء. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء الله يغادر سقما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين. Alhaji sanda zuwa.